Kun san cewa Jos ba garin arna ba ne? Jos garin musulmi ne 100%. Iyayenmu ne Kanawa suka je suka taru suka cika Jos. Amma me ya faru? Kewayen Jos ne ya zama arna baƙaƙe suna nan kewaye da ita. Paul Gindiri a cikin wancan kaset nashi yana faɗin haka. Ya ce ba inda za ka ga gidadanci sai ka shigo cikin garin Jos. Ya ce saboda Hausawa ne a cikin garin, ba su da gidadanci, ba su yi karatu ba, ba su iya turanci ba. Sai quoting 'Yar Aduwa. Wani 'Yar Aduwa? 'Yar Aduwa babban Shehu Musa. Ya ce Shehu Musa bai iya turanci ba, sai ce z z z z wai saboy zakao, sai ka kawo, sai kyalkyale da dariya, sai aka yi dariya a wurin. Allah ya kai mu gobe zan fito muku da kaset din insha Allah ta'ala, ku je ku dubbing ɗin. Yana ɗaya daga cikin references wanda na so in kawo a laccata da na ce arnan arewa. Kaset ɗin yau kusan shekarar shi 26 ina ajiye shi. Ya kamata jama'a ku sani da cewa waɗannan mutane in har suka yi yawa a wuri, fitina ce. Barin waɗannan arna da suka yi yawa suka kewaye Jos, sai zama Jos garin musulmi ne Hausawa, amma sai suka dawo sai suka mamaye. Me yake faruwa yanzu a Jos ɗin? Musulmi ne da komai, Hausawa ne da komai, amma me yake faruwa? Ba su da mulkin komai a hannu. Ko a yi kara a ba su deputy governor, ko a ba su commissioner kaza, ko a ba su dan House of Assembly kaza, ko dan sanata kaza, duk an hana su. Yanzu ba fitinar da 'ya'yansu ke fama da ita, ita ce certificate of birth, takardar haihuwa ba za a ba ɗanka ba, wanda constitutionally duk inda aka haife ka haƙƙinka ne a ɗauki takardar haihuwa a baka. Sannan by extension dole kuma a ɗauki mai indigene letter, certificate of indigenization, dole a ɗauka a baka, amma ba sa bayarwa. Amma mu nan yanzu sai a ɗauka a ba su a Sabon Gari, sai a ɗauka a ba su a Zaria. Saboda me? Saboda wanda yake rubutawa chief ɗin yana da budurwa tana poly. Allah ya mana taimako. Don haka jama'ar musulmi, kun dai ji wannan, lallai ne ka aba arna su tare su cincirundo a wuri guda, kama sabata fil hadisi an.